Littafin Ƙirjin Ƙanwata kashi na 7. Ahmad ya ce, "Gaskiya Ummi, wato ke ba, Allah ya hore miki arzikin dukiyan Fulani. Gaskiya idan na aure ki ba, ba ƙaramin morewa zan yi ba." Ta ce, "Wallahi ni Ahmad gaba ɗaya sai ka bani kunya." Ya ce, "Ba haka ba ne, ai arziki ne Allah ya baki." Ƙara tura hannunsa ya mai tarin albarka kan wannan lafiyayyen matasan dukiyan Fulanin nan. Wani laushi ya ji a hannunsa kamar garin rogo, ya ce, "Kai, hai Ummi, gaskiya Ummi ke ɗin nan matan arziki ne." Ƙara tura hannunsa ya ci gaba da yana shafa kansu. Wani laushi yake ji a hannunsa wanda shi kansa laushin nan gaba ɗaya suna da faman tafiya ne da hankalinsa da kuma imaninsa. Ƙara jawo ta yayi, ya ɗan sunkuyo da kanta gefen kunnenta, ya ce, "Ummi, wallahi Ummi ina son ki, ina ƙaunar ki Ummi. Ummi ke rayuwata ce. Ummi ba zan taɓa rayuwa babu ke ba. Ummi ba zan bar ki a rayuwata ba. Ummi duk wuya duk rintsi muna tare. Ummi ke farin ciki na ne. Sannan Ummi ke rayuwata ce." Ta ce, "To na gode, na gode Ahmad, na gode Ahmad." Ya ce, "Kar ki damu. Ai wannan duka yi wa kai ne. Ko me na miki kamar na ma kaina ne. Ko ba haka ba?" Ta ce, "To shi kenan ba damuwa, ni ma na gode." Haka aka yi. Ya ɗaga ta ya zauna da gindinsa, ya jawo ta sosai, ya rungume ta a zaunen, ya manna ta a wannan faffaɗan ƙirjinsa nan, yana jin ɗumin jikinta ita ma kuma haka. Sannan dukiyan Fulaninta yana mannuwa da ƙirjinsa, wani laushi yake ji a ƙirjinsa, laushi mai daɗi. Ah Ummi. Ƙara manna da ya ci gaba da yi daga bisani ai malamin kam ya ga haƙurinsa fa ya gaza. Riganta ya fara ƙoƙarin cire mata, ta ce, "Ahmad ya dai?" Ya ce, "Ba komai, wallahi kawai so nake in cire miki riga. Ina so na kalla wannan tantsa-tantsan dukiyan Fulanin naki ne ido da ido. Ba wai in dinga sa hannuna ina taɓa su ba, so nake na gan su a zahiri." Ta ce, Ahmad. Ya ce, "Haba kar ki manta ba, ni ma mijinki ne. Kwana nawa ya rage na aure ki? Kar ki damu. Na ce miki zan turo ma ai ko?" Ta ce, "In haka ne." Ya ce, "To me a ciki? Kar ki damu ai ni na miki alƙawari." Ta ce, "To shi kenan ba damuwa." Sai da ya samu ya lallaɓe ta, ya ɗaga mata riganta, ya zare mata, ya ajiye a gefe. Dukiyan Fulaninta suka bayyana habba nan ma suna cikin ɗan wani ƙaramin tarmama kenan. Shi ma ƙara sa hannun shi ya yi ya zare su. Ya cire wannan ɗan ƙaramin rigan nonon ya ajiye shi a gefe. Su ne a zahiri masha Allah. Ganin ganin idonka kai masha Allah Ummi. Ta ce, "Ahmad wallahi ni kunyanka nake ji." Ya ce, "Kar ki damu, ai ni na miki haka. Kin gane? Ba wani ba. Sannan kuma ni na miki haka, ba ke ne kika ce na miki haka ba. Kin gane? Saboda haka babu komai kin ji ko?" Ta ce, "To shi kenan babu komai." Daga bisani bata ankara ba sai gani ta yi ya ɗan ja mata ziɗin siket ɗinta. Dama riga da siket ne. Ya ɗan ja mata ziɗin siket ɗinta ya buɗu hannunsa ya ɗan tura a cikin siket ɗinta. Ya ji ɗan ƙaramin fan da ta saka a ciki. Zare siket ɗin ya yi sosai, ya zare shi har ƙasa. Mantawa ya yi bai kulle motan ba. Wani remote ya ɗauka ya danna motan, ya ta yi wani wai wai komai kenan ya kullu. Ko da wani ya zo ba abun da zai iya yi saboda sai ya nemi izini kafin na buɗe masa. Kafin nan su kuma sun riga sun kintsa kansu. Haka kuwa aka yi. Da ya gama kulle motar sannan ya dawo gare ta. Ya ɗan kama wannan ƙaramin fantin ɗin shi ma ya zare shi. Masha Allah, ɗan dabinonta ya gani ya ce, "Kai, wannan ɗan dabinon nakin nan ba ƙaramin burge ni yake yi ba." Ita kuma ina kunya kawai take ji, ta sa hannu ta rufe fuskanta. Shi kuma gogon naka hannunsa ya ɗauka manuniya mai tarin albarka ya fara ɗan shafa mata kan fatan ɗan dabinon ta nan. Yana shafawa yana shafawa, a haka yake shafawa wani daɗi ne ta ji ya ziyarce ta. Ah, ah, Ahmad, ah, Ahmad.
Ya ce ke dai wallahi kin fiye raki. Ta ce wallahi Ahmad ba raki ba ne, kawai ji nake gaba ɗaya wallahi jikina yana mutuwa. Na rasa ma me zan yi. Tana cikin haka kawai ya kalla ta wani ƙanƙame shi sosai saboda yadda yake mata wasa da ƙasan ɗan dabinon nan ba ƙaramin wani tana jin wani shauƙi ba ne, shauƙi mai daɗi wanda gaba ɗaya daɗin ya buwaye ta, daɗin ya. Ai ana cikin haka ya ce kai, ah, ai bata ankara ba sai ji ta yi ta yi ƙasa. Me ko yayi? Siddi ya kwantar ya miƙar da shi ya zama kamar wani ɗan ƙaramin kujera irin mai two-seater nan haka ya miƙar da ita. Ƙarisa zare mata kayan jikinta ya yi, ya yadda shi a gefe a ta ƙasan motar ɗin, rigar da siket ɗinta, tarmamanta da fan nata duka ya zare ya kai su gefe. Shi ma kayansa ya yi ƙoƙari ya cire suka dawo daga su sai su. Sannan girmansa ta kalla ya wani tashi yana faman kaɗa ta. Ta ce Ahmad, Ahmad me za ka mini ne? Ya ce me haka ne? Ni wallahi ba na son ƙorafi. Ta ce to ai na gane ka mana tsirara fa, sannan kuma na kalla ka ɗauko sandan girmanka. Me za ka yi da shi Ahmad? Ahmad kar ka min haka. Don Allah ka ga ina son ka tsakani da Allah. Bai kamata a ce kafin aure ka sani a matsayin ƴa mace ba. Don Allah Ahmad kar ka min haka. Idan ka min haka kuma ka zo baka aure ni ba fa, ka ga shi kenan rayuwata ta ɓaci. Ka ga ka cuce ni kenan, ka ɓata min rayuwata. Don Allah Ahmad ka bari kar ka min haka. Ba na son haka ta faru tsakaninmu kafin mu yi aure. Gara ka bari sai mun yi aure. Idan muka yi aure ko me kake so ka yi mini za ka yi mini ko da yaushe kuma ko a ina kuma ko da wane lokaci. Saboda ni a lokacin mallakinka ne. Amma yanzu Ahmad ba baikonka a gidanmu, ba kayan aure, ba sadaki. Amma Ahmad a ce za ka yi min haka? Don Allah ka bari. Ai ko kayan aure ka kawo da sadaki in dai ba ce an ce fatiya ba, bai kamata a ce ka yi min haka ba. Ka kai namiji ne, ko me ka yi kai a wajenka ado ne. Amma ni ƴa mace ce, ko me na yi duka zai ja min tawaya ne, zai kawo min koma baya ne a cikin rayuwata. Ya ce ni ba na son wannan tatsuniyar naki. Me na gaya miki ne? Aurenki zan yi. Kuma na miki alƙawarin cewa gobe in Allah ya yarda zan turo iyayena domin a tambaya min izinin neman ki da kuma a yi baiko. Shi kuma aure da sadaki shi ma ki bani wata 2 zuwa 3 in Allah ya yarda shi ma za a yi duka a wuce gun ɗin. Ta ce shi kenan ka yi alƙawarin haka? Ya ce Allah da na yi alƙawarin haka. Ai ke rayuwata ce. Ni ma ba zan iya rayuwa babu ke ba saboda ke farin ciki na ne. Ta ce to shi kenan ba komai. Yana maganan nan fa babu abin da ke kallo illa ƙirjinta saboda ƙirjin ƙanwar nasa ba ƙaramin tafiya take yi da imaninsa ba. Ya ce to shi kenan ina jin amince. Ta ce na amince tun da haka ka faɗa kuma kai ne ka faɗa da bakinka ba wai ni ce na matse maka baki ba. Ya ce in ƙwarai kuwa kar ki damu, abin da na gaya miki nan zan cika miki shi in Allah ya yarda. Ta ce to ba damuwa Ahmad. Ƙirjinta yake ƙare ma kallo. Daga bisani kwanciya yayi a kanta ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya ɗan share mata ɗan guntun hawayen da ta fara yi. Bakinsa ya ɗauka ya kai kan dukiyan fulaninta ya kama tsotson ɗaya. Yana tsotson ɗaya, ɗaya kuma yana matsa da hannunsa. Haka ya cigaba da faman tsotson dukiyan fulaninta, ɗaya kuma yana matsa da hannunsa. Yadda ya matse sosai iya matse wanda yake so. Daga bisani sandan girmansa ne ta fara zillo, tana faman wani zillo. Ɗaga sandan girmansa ya yi ya haɗa dukiyan fulaninta waje ɗaya. Ya ci gaba da faman sokawa ya je ƙasa ya dawo sama, ya je ƙasa ya dawo sama, ya je ƙasa ya dawo sama. Sai da ya goga mata sandan girmansa a tsakanin dukiyan fulaninta ya goga ya goga sannan daga bisani wani ruwa wato maniyyi kenan ya fara yana zuwa, alamun dai ya fara kawowa kenan. Cirewa a tsakanin dukiyan fulaninta ya sa mata a bakinta, wani ruwa ne na maniyyi yake zubowa a bakinta.
Haka take faman shan wannan ruwan mani ɗin, sai da ta sha sosai, ta sha iya shan da ya kamata a ce ta yi. Daga bisani ya zaro sandan girmansa ya dawo da shi ƙasanta. Ƙasanta ma yana faman ɗan goga mata ne a hankali a hankali. Daga bisani kawai ta ji abu na faman shiga ƙasanta. Ta ce, "Ahmad, Ahmad, me za ka min Ahmad? Ahmad, don Allah mu tsaya iya haka Ahmad, don Allah. Ahmad, Ahmad, don Allah mu tsaya iya haka." Ya ce, "Haba, haba Ummi, ki yi haƙuri mana. Me a ciki ne? Yanzu fa zan gama. Ba jimawa zan yi ba. Bai wuce na yi minti 10 zuwa 15 ba. Kawai in na miki iya gwatso ko ɗan kaɗan ne shi kenan magana ya ƙare. Kawai damuwa na shine na yi miki gwatso, kin ji Ummi? Don Allah Ummi ki yi haƙuri, kin ji? Haba matata farin ciki na, sirri na kuma rayuwata. Ina son ki sosai, ina son ki." Yana ina son ki nan rayuwatan nan, amma kuma yana ƙare ma ƙirjin ƙanwar nasa kallo. Dan shi a ƙirji ya fi ƙwari saboda ƙirji burge shi yake yi. Bare ma ya kalla ƙirjin nan ya taso ya ciko ya yi dandam. Haba Alhaji, ai ji yake kawai ƙirjin nan ba dama kawai. Haka ko aka yi. Ya ci gaba da faman ƙara shiga ƙasan Ummi. Yana shiga a hankali a hankali sai da ya shiga gaba ɗaya, ɗan kaɗan ya rage. Ah, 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 ah. Wayyo Allah, wayyo, wayyo, na shiga uku na lalace. Wayyo Ahmad da kashe ni, Ahmad da kashe ni, zafi, zafi, wayyo Ahmad. Har wuyana nake ji Ahmad, har wuyana, har wuyana Ahmad. Ah, ah, shi kuma Ahmad ina? Ai sai ƙara ma shiganta da yake yi, sai ƙara danne ta da yake, sai ƙara danna mata sandan girman da yake yi, sai da ya tabbatar da cewa sandan girman nasa ta shiga ƙasan Ummi sosai yadda ya kamata. Haba ai kama ta yayi, ya matse ta, ya rungume ta. Hannayensa bibbiyu duka gaba ɗaya duka suna kan dukiyan fulaninta. Sannan kuma sandan girmansa kuma yana ƙasanta, ya zura mata shi ya manne ta. Haba gwatso ko yake mata, gwatso iya gwatso yake mata. Ah, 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 Ahmad, Ahmad, ah, Ahmad, ah, Ahmad, ah. Sai da ya mata gwatso sosai, iya gwatso. Ya yi mata gwatso maishi. Daga bisani ya kalla kamar ba ta motsi, ya fara sassauta mata. Ya ɗan ɗaga ta kaɗan, ya ɗan huta. Sha'awan shi sai damunsa yake yi. Idan ba ƙara komawa ya yi kan Ummi ba, bai san ya zai ƙare da sha'awansa ba, saboda ya kawo gejin sha'awansa maƙura. Ya kamata ya yi mata duk abin da ya kamata ya yi mata ne. Ai bai ankara ma da halin da Ummi take ciki ba. Kawai ƙara runkufa ta yayi, ya ƙara danna mata wutsiyansa, ko in ce ƙara danna mata sandan girmansa yayi. Ya ci gaba da faman ƙara zunkuɗanta, zunkuɗan da yake yadda ya kamata. Wuta ya bata a ƙasanta sosai, sosai yadda ba ta tsammani. Ya juya ta, ya mata, ya mata, ya mata sosai. Ya gyara mata kwanciyanta nan ma ya mata, ya mata, ya mata. Ɗaga ta ya sa ta kan kujera, ya ɗan zuro da ita. Nan ma tashi ya yi a motar ya ɗan yi sunkuye. Nan ma wutsiyan nashi ko in ce sandan girmansa ya saka. Ya ci gaba da faman zunkuɗan Ummi. Gwatso yake mata fa, gwatso iya gwatso yadda ma ba ta tsammani. Shi ma bai tunanin cewa zai mata gwatso irin haka ba. Gwatso kawai yake mata. Ah, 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 gwatso kawai yake mata, ita kuma ina sai raki. "Ahmad, Ahmad, don Allah ka bari Ahmad, Ahmad, don Allah ka bari. Ah, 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 wayyo Allah, Ahmad da kashe ni, Ahmad ƙasa na zafi yake, Ahmad, Ahmad ƙasa na zafi yake, don Allah ka bari. Oh, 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 ah." Haka sai da ya mai isansa. Daga bisani shi kan ma bai san ma Ummi kan already ta riga ta kai minti 5 da suma ba. Ta sume gaba ɗaya.
Ai kuwa yana zare sandan girmansa a ƙasan Ummi. Ya kalla sandan girmansa ta wani tashi, ta wani gallin gal, tana buƙatar abinci. Wayyo Allah na, wayyo Allah na, wayyo Allah na. Ummi, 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 ina Ummi fa ta suma. Ai gaba ɗaya rikice, yana ɗaukan cewa Ummi ta mutu ne. Ya rasa yadda zai, ya rasa me yake masa daɗi a rayuwarsa, saboda ya yi bugun duniyar nan Ummi bata tashi ba. Ya ɗebi ruwa a gora ya zuba ma Ummi, Ummi bata tashi ba. Ya rasa yadda zai yi. Ɗaukan wayan Ummi kawai ya yi, ya shiga gefen text, ya ma mahaifiyarsa text. "Hello, hello Ummi, hello mommy, ina so za mu je anguwa da Ahmad. Ba za mu dawo sai zuwa irin yamma hakan nan, saboda zan je gidansu ne, zan gaishe da mahaifiyarsa, sai mun dawo." Ya tura mata a text. Ita kuma mominta ta aza ƴarta ta ce, tana gani ta yi fara, ta ce, "To shikenan 'yar albarka, Allah ya tsare." Yana tura mata kuwa ya tasar da glass, ya tasar da kujera, ya mama mota key, babu inda ya zame. Babu inda ya zame sai hotel. Yana zuwa ko ya biya kuɗin hotel, ya shige da Ummi cikin hotel ɗin, ya je kwantar da ita. Nan ma ya kalla har yanzu ba ta motsi. Ɗaukan ta yayi, ya je ya mata wanka, ya sanja mata kaya, ya sa mata kayan bacci. Ya zo ya ajiye ta, ya ɗan kula kaɗan sai ya kalla ƙirjinta yana ɗan bugawa a hankali hankali. Ya ce, "A masha Allah, kenan da yarinyar nan suma ta yi kenan, ta ji abun da ya fi ƙarfinta kenan. To masha Allah, ai ni ɗin ne kin san sai a hankali. Wallahi in ba samu na yi abin da nake so ba, ba zan samu sukuni ba ne. Don Allah Ummi ki haƙuri, insha Allahu ba zan ƙara miki abun da ya kai wannan muni ba. In Allah ya yarda duk abin da zan yi miki sai da yardanki, kuma sai kina cikin hayyacinki, kin ji ko? Don Allah ki yi haƙuri Ummi." Haka ya batta. Ummi dogon suma ta yi sosai yadda baya tsammani. Shi kuma gaskiya a lokacin ɗin sandan girmansa ba ƙaramin tashi ya yi ba. A lokacin yana buƙatar mace. In bai samu mace a lokacin ba akwai damuwa, komai zai iya faruwa. Haka ya tashi ya dinga yawo a tsakanin ɗaki, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Wani dabara ne ya zo masa. Fita ya yi a ɗakin ɗin, ya fita waje, yana ɗan dube-dube, yana ɗan dube-dube. Wata haɗaɗɗiyar matashiyar yarinya ya gani, kyakkyawa, ajin farko, son kowa ƙin wanda ya rasa. Yana ganin ta ya ɗaga mata hannu. "Hi 'yan mata." Ta ce, "Yauwa, ya bismillah, wa na ƙariso." Ƙarisowa ta ta same shi, ya ce, "Ya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau. Ya ina zuwa ne?" Ta ce, "Wallahi ina so in je gida ne." "Gida kuma?" Ya ce. Ta ce, "Mm." Ya ce, "Ok, lala in ba damuwa ina so ki ɗan raka ni cikin nan mana, mu je mu ɗan yi taɗi hakan nan." Ta ce, "Gaskiya ina sauri wallahi, saboda aika na aka yi. Yanzu haka ma mommy na tana jira na ne, kuma gaskiya babu inda zan je yanzu in ce zan je in zauna gaskiya." Ya ce, "Haba 'yan mata, na san fa damuwanki." Ta ce, "Damuwa na gashi na, to me damuwa na?" Ya ce, "Damuwanki shine wannan." Ya sa hannunsa a aljihunsa ya zaro rafan dubu dubu, 100,000. Ya ƙara cirowa 100,000, rafan ta 200,000. Ya ce, "Na san wannan shine damuwanki. Ina baki wannan an wuce gun ɗin." Ta ce, "A'a, an kai daɗe dama inda wannan kan ai labari ai sai a slow ai." Ya ce, "To shikenan, mu wuce ko?" Ta ce, "A mu wuce." A wajen ma ta kama ƙugunsa, shi ma ƙugun nata ya kama, suka haura cikin hotel ɗin. Wannan kenan. Duka duka ni ma ɗan Bello a nan fa zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa mun fa buɗe sabon group na WhatsApp. Ga mai buƙatar shiga sai ya yi magana ya ce, "Ɗan Bello, ina son shiga group ɗinka na WhatsApp." Akwai group na WhatsApp, ana sa littafi guda 60 zuwa guda 70 duk wata. Na gode sosai. Sai na ji ku. Ga namban waya na, sai a ɗauka a bugo mini domin a ji ƙarin bayani. Ga namban nan 070 36 080 130. Na gode sosai sosai. Daga ni naku wannan mara jin maganan nan.
Na gode sosai sosai masoya Taskar Ɗan Bello. Na gode matuƙa gaya.